Kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV tare da ni Rama Baba Ahmad. Inda za ku saurari labaru da ɗumi su domin sanin halin da duniya take ciki. Kun ji cewa hedikwatar tsaron Najeriya ta ce dakarun ƙasar ne suka kashe shugaban ISIS Abu Bilal al-Minuki, ba tare da dakarun wata ƙasa ta shiga cikin farmakin kai tsaye ba. Mai magana da yawun harkokin tsaro, Manjan Janar Michael Onoja, ya bayyana cewa Amurka ta bayar da bayanan sirri da tallafin bincike ne kawai. Ya ce an gudanar da farmakin cikin tsari da ƙwarewa, kuma babu wani sojan Najeriya da ya rasa ransa yayin gudanar da aikin. Rundunar ta kuma ce rahotannin da suka bayyana cewa an kashe al-Minuki tun a baya sun samo asali ne daga kuskuren tantance bayanai, saboda yana amfani da sunaye daban-daban domin ɓoye kansa. Duk a cikin gida Najeriya, magoya bayan tsofaffin ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso sun fara tattaunawa kan yiwuwar haɗaka domin tunkarar zaɓen shekarar 2027. Rahotanni sun nuna cewa masu goyon bayan ƙungiyar Obidient da Kwankwasiyya na ganin haɗin kai tsakanin jagororinsu zai ƙara musu ƙarfin siyasa wajen fafatawa da jam'iyya mai mulki. A wani taro da aka gudanar a Abuja, jagoran ƙungiyar Obidient Yunusa Tanko ya bayyana cewa magoya baya na shirin tara kuɗi domin sayen fom ɗin takarar haɗin gwiwa. Ya ce mutane daga yankuna daban-daban na ƙasar na nuna goyon baya ga wannan yunƙuri, saboda burin samun shugabanci na gari da adalci. Masu jawabi a taron sun kuma yi kira ga jam'iyyun adawa da su haɗa kai domin samar da wata madadin gwamnati a babban zaɓen da ke tafe. A ƙasar Kamarun kuwa, gwamnatin ƙasar ta sanar da dakatar da ƙarin farashin man fetur na ɗan lokaci bayan shafe kwanaki 6 ana yajin aiki a faɗin ƙasar. Yajin aikin ya fara ne daga ranar 11 ga watan Mayu bayan gwamnati ta ƙara farashin man dizal da kaso 46 cikin ɗari, fetur da kaso 33 cikin ɗari, da kuma man girki da kaso 28 cikin ɗari. Lamarin ya janyo zanga-zanga da rikici tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaro a wasu yankuna, musamman a tsibirin Anjouan, inda mutane biyu suka mutu sakamakon harbin bindiga yayin da wasu da dama suka jikkata. Bayan sanar da dakatar da ƙarin farashin, mutane sun fito kan tituna suna murna yayin da gwamnati ta ce matakin na da nufin dawo da zaman lafiya a ƙasar. Hukumomi sun kuma ce an buɗe bincike domin gano yadda aka kashe masu zanga-zangar yayin da 'yan adawa suka zargi gwamnati da amfani da ƙarfin tuwo wajen murƙushe jama'a. A ƙasar ta Rwanda kuwa, Félicien Kabuga, ɗan ƙasar Rwanda wanda ake zargi da kasancewa ɗaya daga cikin masu ɗaukar nauyin kisan kiyashin Tutsi a shekarar ta 1994, ya rasu a ranar Asabar 16 ga Mayu a asibitin da ke ƙasar Netherlands. Hukumar Mekanis na Kotunan Laifukan Ƙasa da Ƙasa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da rasuwar nasa, yayin da kotun La Haye ta bayar da umarnin gudanar da cikakken bincike kan yanayin da rasuwar ta faru. Kabuga, wanda aka haifa a shekara ta 1935 a Rwanda, ya shafe shekaru 23 yana ɓuya kafin a kama shi a shekarar ta 2020 a ƙasar Faransa. Sannan aka miƙa shi zuwa La Haye domin gurfanar da shi gaban shari'a. An bayyana cewa yana daga cikin mutanen da ake zargi da tallafawa kisan kimanin miliyan 8 a Tutsi da Hutu suka aikata a Rwanda tsakanin Afrilu zuwa Yuni na shekarar 1994. A shekarar 2023, kotu ta dakatar da ci gaba da shari'arsa bayan likitoci sun tabbatar da cewa yana fama da mummunar cutar mantuwa wanda ta hana shi iya bin shari'ar yadda ya kamata. Kabuga ya rasu bayan dogon rashin lafiya kamar yadda rahotanni suka bayyana. A ƙasar ta Saudiya kuwa, kun ji cewa masarautar Saudiya ta sanar da cewa Za a gudanar da Idin Babbar Sallah a ranar Laraba 27 ga Mayun shekarar 2026, bayan an hango jinjirin watan Zulhajji a daren Lahadi. Hakan na nufin cewa ranar Arafat za ta kasance a ranar Talata 26 ga Mayu, wanda shine muhimmin mataki na aikin hajji. Hukumomin Saudiyya sun bayyana cewa ganin jinjirin watan ne ya tabbatar da shigowar watan Zulhajji, wanda ke nuna fara shirye-shiryen babban aikin hajji na shekarar. An ce wannan sanarwar ta zo ne daga hukumomin da ke lura da ganin wata a ƙasar Saudiyya. A ƙasar ta Amurka kuwa, ta sake gargaɗin Iran kan rikicin Gabas ta Tsakiya, inda shugaban ƙasar Donald Trump ya ce lokaci na ƙurewa domin Tehran ta amince da yarjejeniyar sulhu da Washington ke nema. Trump ya bayyana cewa idan Iran ta ci gaba da bijirewa tattaunawan, hakan ke iya haifar da tsananta rikicin da ke addabar yankin, a daidai lokacin da ake ci gaba da takun saka tsakanin ƙasashe biyu. Rahotanni sun ce an kai har-haren jirage marasa matuƙa a ƙasashen Saudiyya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Mahukunta a Saudiyya sun ce sun kakkaɓo wasu jirage uku da suka kutsa sararin samaniyar ƙasar, yayin da a UAE wani hari ya haddasa gobara kusa da tashar makamashin nukiliya da Baraka. Sai dai jami'ai sun tabbatar da cewa babu asarar rayuka ko wata barazana ta yaduwar sinadarin nukiliya sakamakon harin. A gefe guda kuma, Isra'ila na ci gaba da kai harare a yankunan Gaza da Lebanon, duk da ƙoƙarin da ake yi na tsagaita wuta. Rahotanni daga Lebanon sun ce an kashe wani jagoran ƙungiyar Jihadul Islamiyya tare da 'yarsa a wani hari da aka kai a yankin Baalbek. Haka kuma a Gaza an ce mutane da dama sun rasa rayukansu, ciki har da wasu ma'aikatan agajin jin ƙai. Rikicin dai na ci gaba da haddasa fargaba a Gabas ta Tsakiya, musamman ganin yadda ake tsoron cewa hare-haren na iya shafar hanyoyin sarrafa mai da harkokin kasuwanci a yankin. Kafofin yada labarai na Isra'ila kuwa sun ce Amurka bata kawo wani gagarumin sauyi ba a sabon martanin da ta mayar kan shirin tattaunawar da Tehran ta gabatar domin kawo ƙarshen rikicin da ke tsakaninsu. Kamfanin dillancin labarai na Fars ya ce Washington ta nemi Iran ta rage ayyukan nukiliyar ta zuwa cibiyar guda ɗaya, tare da miƙa sinadarin urani mai ƙarfi ga Amurka. Rahoton ya kuma bayyana cewa Amurka ta ƙi sakin wani ɓangare na dukiyar Iran da aka ƙwace a ƙasashen waje, tare da ƙin biyan diyya kan ɓarnar yaƙin da ya ɓarke a watan Fabrairu. A gefe guda kuwa, Iran ta buƙaci a dakatar da hare-hare a dukkan fannoni, ciki har da rikicin Lebanon, da kuma ɗage takunkuman da aka kakkaɓa mata. Haka kuma jami'an Iran sun jaddada cewa ƙasar za ta ci gaba da kula da mashigar Strait of Hormuz, tare da gargaɗin cewa duk wani sabon hari daga Amurka zai fuskanci martani mai tsanani. Kasuwannin hada-hadan kuɗaɗe na Turai kuwa sun shiga cikin fargaba sakamakon rikicin da ke ƙara tsananta tsakanin Amurka da Iran. A ƙasar ta Turai kuwa, kasuwannin hada-hadar kuɗaɗe na Turai sun shiga cikin fargaba sakamakon rikicin da ke ƙara tsananta tsakanin Amurka da Iran. Hauhawar farashin mai da rashin tabbas a duniya sun janyo koma baya ga tattalin arzikin ƙasashen Turai. Rahotanni sun nuna cewa tashin farashin man fetur na ci gaba da damun masu zuba jari, musamman bayan barazanar da ke tattare da hanyoyin jigilar mai daga Gabas ta Tsakiya. Hakan ya sa mutane da kamfanoni ke fargabar yiwuwar tsadar rayuwa da matsin tattalin arziki. Masana sun yi gargaɗin cewa idan rikicin ya ci gaba, zai iya janyo ƙarin matsin tattalin arziki ga ƙasashen duniya, musamman Turai da ke fama da hauhawar farashi da tsadar makamashi.
Duka-duka labarin kenan daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV, wanda ni Rama Baba Ahmad na karanto muku.